Dijangala, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim.
Yadda ta ga yana ta waige-waige kamar yana neman wani abu a wasu riyoyin ɗakin ya sa ita ma ta tsorata tare da riƙe shi. Nan take ta ji yayi wance kali da ita yana kuka mai firgitarwa, hannayensa dafa akai yana ihu. Tabbas akwai abin da yake damun Sarki Salman wanda ta kasa fahimta. Da tana tunanin ko maganin da ta sa masa a cikin filo ne wanda su Gimbiya na jiya suka bata suka umarce ta da ta sanya masa, ko shi ne ya sa shi yin wannan abin cikin talaitainin dare. Ba mai bata wannan amsar har sai ta ji abin da ya sanya shi yin wannan abin. Gimbiya Shahida ta riko gaban sleeping dress ɗinta da buturan suke a buɗe, ta sake matsuwa kusa da shi a tsorace, ran gaba ɗaya ya canza, sai faman cije baki yake yi da haƙoransa. Leƙa idanuwansa ta yi ta ga yana zubar da hawaye, abin da ta daɗe bata gani ba a tare da shi. Sai ta marairaice tana share masa kwallar saman ƙirjinsa, murya a sanye ta fara magana. "Na tsorata da ganin ka cikin wannan yanayin, na san mafarki kai kuma da alama ba shi da daɗi. Duba da yadda kake zubar da hawaye, shin me ka gani a cikin mafarkin naka?" Ya shiru ba tare da ya kalle ta ba, ga wani irin azababban sanyi da ya je yana huda duk wata ƙofar gashi da ke jikin shi. Zara hannunsa yi daga rikon da ta yi masa, ya janyo jarkar ruwa tare da buɗa ya kafa kai yana sha. Tun da ya fara sha bai sauke ba sai da ya kusa shanyewa. Ta ji ya ja wani dogon numfashi tare da sauke yana lumshe ido. "Ko mafarkin Ammi kai?" Sai tambayar ta ta yi matuƙar ɗaure masa kai, ya ɗago tare da kallon jajayen idanuwansa. Take ya ji wani faɗuwar gaba, sai ya sunkuyar da fuska yana girgiza mata kai. "Idan mafarkin ta kake yi, ya kamata ka daina, domin an san ba ta ƙaunar ka. Ka manta san da za a naɗa ka matsayin sarkin Basanna ba, ita ta zo ta dinga gaya wa mutane cewa kai juya ne baka haihuwa, kar a baka, ka manta?" Salman ya yi shiru kafin daga bisani ya daga kai alamar haka aka yi. Shahida ta yi murmushi sannan ta sake matsa a jikin shi ta shige tana faman shafa shi. Cikin tsantsar makirci ta ce masa, "To ka daina damuwa da duk wanda bai damu da son ganin abin da Allah ya mallaka maka shi. Ni zan kasance da kai a duk yanayin da kake ciki, zafi, rana da damuna, ba zan taɓa rabuwa da kai ba." Cikin matuƙar farin ciki Salman ya jinjina kai, sai kuma ya matsa ya kwanta akan pillow, still tana jikin shi, sai lelaya shi take kamar ta samu jariri. Bacci ya kuma ɗaukar shi. Gimbiya Shahida ta miƙe zaune cikin lokacin da ta tabbatar da cewa yayi bacci daga sai sakowa ta yi daga kan gadon, ta ciro wani farin zare daga cikin gashin kanta tana kare masa gani kafin ta yi murmushi wanda ita kadai ce ta san matsayin shi. Goyewa ta yi sannan ta shiga toilet ta tsarkake jikinta, ta fito ta shirya ta kwanta tana farin ciki. Ba su farka ba sai wajen ƙarfe 6. Ya buɗe ido da kyar sai ya ga Shahida a kusa da shi. Ya fara duba jikin shi baki ɗaya, bai san sun yi wani abu ba sai yanzu da ya ga yanayin shi. Ya duba agogo ya ga lokacin sallah har ya wuce. Da sauri ya tashi ya tashe ta, sai ta ce masa ai ta yi wanka tun dare. Ya ji haushi ko sai dai ko a fuska kasa nuna yi, kawai ya wuce bathroom shi ma ran shaɓa ce. DJ tunda na idar da sallah nake jiran kiran kawu Daddy da ya ce zai ganni da anjima, amma na ji shiru. Sai na fito daga daki na je falo na koma kicin, amma shiru, yana daki bai fito ba. Hakura na yi na koma daki na zauna ina duba wani littafi. Kamar jira ake na zauna, sai ga kiran shi ya shigo waya ta. Daga ce na sako na same shi a falon ƙasa. Jiki na rawa na ɗauki hijab na sa na fito don na ga na ji abin da zai sanar da ni, wanda sam na kasa kawo komai a cikin zuciyata. Yana zaune riƙe da waya yana danna. Na yi masa sallama, ya dago ya kalle ni kafin ya zauna ya ce na rufe ƙofar. Na je na rufe, sannan na dawo na samu gefen kujera nesa da shi na zauna. Ya yi gyaran murya tare da aje wayar a gefen, sai ya dan matso daga gefen kujerar ya ce, "Alhamdulillahi Khadija, a kullum na kalli yadda rayuwarki ta dawo na kan ji daɗi da farin ciki. Na ga yanzu Allah ya baki miji wanda nake saka rai insha Allah shine fitila na gaba da zai ci gaba da haskakawa a cikin duniyar ki. Ni dai yayi min tarbiyyar sa, ɗabi'unsa da kuma kalamansa duk babu wanda ban duba ba. Ke ma na san zai yi miki. Na ga yaro ne matashi mai jini a jika, Allah ya ɗaukaka shi a cikin tarin ni'imomin da yake da su." Kaina a ƙasa cikin farin ciki ya mamaye na. Ashe kawu Daddy kallon takun mu kawai yake yi ni da Mas'ud ba mu sani ba. Lalle babba babba ne, in ji Bahaushe da ya ce yaro ko ya hauri mi ba zai hango ba. Nan da nan wani lokaci za a ɗaura auren ku insha Allah, duk da cewa ba ni ne wanda zai ba da auren ki ba, amma na ɗauki alƙawarin zuwa can dangin mahaifinki da kaina na yi musu bayani yadda za su fahimta. Allah yi miki albarka Khadija, tashi ki je ɗaki ki kwanta, na san gobe akwai aiki. Cike da jin kunya na tashi na duga da gudu, farin ciki da nishaɗi na suka daɗu. Kan gado na fara ina tsalle tamkar wata 'yar shekara 3. Na ƙagu Mas'ud ya kira ni da na kinkisa masa wannan zazzaban labarin, wanda na san idan ya ji ko bacci ba zai iya yi ba saboda murna. Wani ikon Allah sai bai kira ba, sai sako da ya turo min na text message cewar suna tare da abban su, ba zai samu damar kira ba, mu haɗu gobe a gurin aikin. Washe gari yau kam na fi ko da Yaushe sauran shiryawa don zuwa gurin aiki saboda zumuɗi. Na shirya tsaf, na ɗauki jakata, Tukur direba ya ɗauke ni sai gurin aiki. Babu kowa sai waɗanda suka yi aikin kwana. Na shiga muka gaisa, sannan na wuce ofis na zauna don jiran lokacin da zan yi program ɗina. Ba mu haɗu da Mas'ud ba sai wajen ƙarfe 11 dalilin rashin zuwansa da wuri. Sai na jira har ƙarfe 1 lokacin da ya gama nashi, sannan muka yi sallah. Ce ina son yin magana da shi. Yana ta zulaya ta ganin yadda na cika da nishaɗi ba kamar kullum bai samar mana gurin zama muka zauna. Ko ranar da aka ɗaura mana igiyoyin aure sai haka madam. Na yi dariya tare da rufe ido da hannayena na buɗe ina wasa da zoben yatsa na ce, albishirin ka goro Ummu Walida, fari ko baki? A sai ma an ja ni tukunna. To na zaɓi zaɓar man da kanki. Yayi maganar cike da shagwaba. Ban san lokacin da na saki dariya ba ina cewa, gaskiya kai zaka zaɓa, ai ni zan gaya ma albishirin. To shikenan, na zaɓa fari tar. Yau wa jarumi na, ka san me? Sai kin gaya min da bakin ki sai ta kawo daɗi ya gano cewa muna soyayya. Jiya da kan shi kira ne ce ya ba da hankali ka ya amince da kai, za a yi auren mu nan ba da jimawa ba. Mas'ud ya buɗe baki tare da zaro ido cike da tsantsar mamaki, ya kasa magana saboda yadda abin ya zo masa daga sama. Wai kina nufin ki ce min daɗi da kan ya gano cewa soyayya muke yi? Na gida kai ba tare da na yi masa magana ba, sai dariya nake yi. Ka san cewar a cikin ofis ɗin su muke kuma babu kowa a ciki, sai kawai ya taso tare da yin juyi yana rawa ina dariya. Sadan na ji ya matso tamkar zai haɗa jikina da nashi, na yi saurin rantsa ido saboda na riga na sadaukar da faruwar hakan. Sai na ji ya ce, ina ma a ce ina da wannan damar da na nuna miki irin tsantsar farin cikin da na shiga ta hanyar baki lafiyayyen runguma. Sai dan matsa daga kusa da ni ya zauna akan kujerar da ya taso, sannan ne na samu damar buɗe idanuwa na. Kin fiye jin tsoro Ummu Walid, ya kamata kuma na rage miki yawan shi. Aini wani lokacin wallahi tsoron ka nake ji, dubi yanzu fa kana ƙoƙarin taɓa ni. Ban taɓa ba ai Ummu Walida, ba son zan yi miki abin da yafi taɓawa ma. Na share shi dan idan na biye masa tsaf zai sanya ni cikin wani yanayi da ban shirya zuwansa ba. Muka ci gaba da hira saboda sakewa har da yadda bikin zai kasance muka yi ta tattaunawa hankali kwance. Tun daga wannan lokacin muka sake ɗinkewa ni da Mas'ud saboda ganin za mu mallaki junanmu. Haka muka ci gaba da rayuwa. Lokaci yana tahowa, Mas'ud yana ta haɗa kuɗin da zai turo gidanmu don nema masa aure na kamar yadda ake yi. Fadar Basanna ba tun da yayi mafarkin nan yake jin jikinsa yana rawa, tunani ne dankare a kirjinsa, amma ya kasa samun nutsuwar yadda zai warware shi. Dafa kansa ya rintsa idanuwansa, yana zaune a fada amma bai ba da damar aiwa kowa iso ba. Jakadiya sai zuriya take tana sanar masa isowar mutane. Allah ya ja zamanin sarki adali, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai amfani, ranka ya daɗe. Hannu sarki Salman ya ɗaga masa yana dafa da haɓarsa. Allah ya tausasa ran sarki, Allah ya ƙara maka dattako baban kowa. Shin akwai abin da ke damun sarki ne? Sanar min ko menene shugabana. Sarki Salman ya ɗan yi murmushi jin daɗi. A duk duniya waziri na cikin sahun mutanen farko da yake so, saboda a kullum sai ya tambayi abin da ke damunsa, yana kuma ƙoƙarin ganin ya yaye masa matsalolinsa. Waziri, na yi mafarki irin na kwanaki, menene gaskiyar al'amari? Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Tabbas shakka babu za mu iya fassara hakan da cewa sirri ne na mafarki, amma kuma idan aka auna abin a mizanin hankali za a gano akwai kullalliya ko makircin bil'adama. Menene mafita? To kamar da yadda na nemo maka hayaƙin nan da kai yi kwanaki, yanzu ma zan koma wajen malam ɗin na karɓo maka wani. Kada kai sarki yayi kafin su ci gaba da magana da ta shafi fada. Miƙewa sarki daga nan dogaran sa suka rufe shi ya wuce sashen su, jin yadda yake jin wani irin jiri mai gigita ƙwaƙwalwa, ga ciwon kai da yake kuma barazanar faɗuwa. Waziri ne ya ci gaba da zaman fadar inda ya zauna da su Galadima Ciroma Wambai da sauransu. Ya sanar da su rashin lafiyar sarki Salman tare da umartar wani babban hadiminsa da cewa yana son ya kuma karɓo masa wannan hayakin a wajen malam kamar yadda ya taɓa karɓuwa kwanaki. Galadima ya kalli Ciroma suka saki wani murmushi ta cikin rawaninsu, da alama wata damar ce za su samu wajen kuma yi wa sarki Salman wani makircin, dan da suka nuna jimami da alhinin rashin lafiyar, amma a zukatansu ba haka abin yake ba, wata muguwar manufa ce a ransu. Ciroma da kan shi ya karɓi wasu kayan tsibbin wanda yake ɗauke da tsana mai ƙarfi tsakanin sarki Salman da mahaifiyarsa. Ganin ya fara mafarki da ita, sun tabbatar za su iya shirya wanda shirin zai iya wargaza musu duk wani shiri da suka yi wa masarautar. Shi kuwa tun da ya shiga ɗaki ya kwanta yake wani irin bacci mai nauyi da ko wani irin ihu ba zai iya farkar da shi ba. Cikin wasu furanni masu launin shuɗi da rawaya yake hangenta sanye da kaya na alfarma, sai fa murmushi take masa.
Magana ta fara, "Na gode ya kai annurin da yake haskaka min zuciyata, tun ɗazu nake nan ina jiran zuwanka." Shafar bayanta kawai yayi ba tare da yayi magana ba, shan kamshin nan nasa yana sake sanya ta cikin begensa. Ta ɗago fuskar ta tana kallon tashi ta ce, "I love you, my hubby." Sai ga Shahida ta zo gurin, gaban sai ya mungun bugawa, amma sai ya ji Dijin ta riƙe shi tana cewa, "Ka daina jin shakkar ta, saboda ita ba koyan bace face azzalima. Ba ta son ka, shi yasa take cin zalinka. Allah ya bi ta, babu abin da ta isa ta yi maka. Ina tare da kai, my hubby." Ya samu kansa da tsayawa a gurin na ta duk da tsoron da yake tattare da shi na Shahida. Daga gefe ta tsaya ita ma tana miƙo masa hannu waje. Sai ya kalli Dije ya kuma kallon Shahida, yana tunanin yadda zai zuwan wani saurayi gurin yana kuka shine yasa Shahida barin gurin. Dije kuma ta kama shi suka tafi ɗaki. Sai ya kuma jin natsuwa yana yi wa Allah godiya da ya bashi Khadija. Haka kuwa aka yi. Alhaji Ismail bai sanar da su mami zai je ba, sai shirya yayi da 19 ta arzikin sai je ya sanar da su komai. Su ma dai bai gaya musu wanda za ta aura ba, ya ce musu dai ya amince da tarbiyyar yaron, dan gidan mutunci ne, iyayensa masu daraja ne, suka amince tare da bashi ragamar auren Khadija. Tunda aka fara wannan abin, Dije da Mas'ud ba su yi zaton ba junansu za su aura ba, ba su zaci hangen da kawo Daɗi ya yi ba a kansu yake ba. Sai da abin ya zo gab har ana sauran sati ɗaya biki sannan ne ya ce da Dije zai kuma yin magana da ita idan ya gama komai. Kasancewar da yamma ne ta gaya mata kuma Juma'a ce, yana gamawa da mutane 'yan kasuwa, shi yasa ta bari zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Washe gari tun da kawu Daɗi ya ce za su yi magana daren ranar bata rintsa ba har wayewar gari. Kasancewar Asabar ce, ina makale akan gado, gaba na sai dukan uku uku yake. Shin akan me za mu tattara? Na san tabbas laifi ne, kuma duk yadda aka yi akan bana bari tike ya ɗauko ni wani lokacin idan na fita, ko kuma su mami sun kulla min wani kullalle a gurinsa, ko kuma zancen iyayen Mas'ud zai min kila ya ce na ce ya turo. Ganin 12 ta kusa ban ci abincin safe ba, hakan na duro daga gado ina miƙa. Ban ɗaki na shiga na yi wanka, an canza kaya cikin doguwar riga ɗauri mai sauƙi ne, na shafa man baki, na sauka a dining area na tare da mami da su yayi Shukura suna cin abinci suna hira. "Mami, ina kwana? An tashi lafiya?" "Lafiya lau," ta bani amsa a taƙaice tana mai ci gaba da kurɓar tea ɗinta. "Ya Shukur, ina kwana? Ya Hamida, ina kwana?" Kowannen su ya amsa babu yabo babu fallasa. Kana haka na miƙe yin ɗaɗɗe ba abin da zan ci a plate, na koma ƙarshen falon nake ci a can. Sai bayan na kammala ina zaune ina karanta wani book na wajen aiki, sai ga kawu Daɗi ya fito sanye cikin jallabiya. "Kawu Daɗi, barka da safiya." "Kawu Daɗi, an tashi lafiya?" "Alhamdulillah. Khadija, mu je ko?" "To kawu." Su mami suka bi mai kallo, yana gaba ina biye da shi. Ya shiga falon sai ya zauna akan babbar kujera, ni kuma na tsakuri a gefe. "Hau kujera ki zauna muna nan ya isa kawo." Gyaran murya ya rage volume ɗin CNN da ke faman yi. "Kafin dai mu fara magana, ina son tabbatar kaina kamar yadda kika sani, wannan maganar da muka yi da ke a baya na aure ita ce ta kuma taso. Amma shin kina da saurayi ne da ke zuwa neman ki gidan nan? Kai ba ma wannan ba, akwai wanda ya taɓa yi miki zancen aure? Dan ni dai na san da akwai zan sani, ko kuwa dan na je mun yi magana da dangin mahaifinki sun kuma bar mun komai a hannu na cire na yi komai. Wanda skararren abu na ji ya tokare min auya. Shi menene yake shirin faruwa da ni? Ko wani shirin haƙulla? Magana nake miki Khadija, kin yi shiru." "Kawu Daɗi, babu." Na samu kaina da bashi amsa haka. Kawu Daɗi ya sake yin shiru na dan wani lokaci kafin ya ce, "Tun wannan dai wanda na zo na ce miki na yaba da hankalin sa da tunaninsa, gashi kai tsaye ni ya nema, kin ga kenan da gaske yake yi ko?" Sake samun kaina na yi da kaɗa kai. To me zan ce? Shi kansa Mas'ud ɗin yana namiji ya ɓoye alaƙar mu, bare ni mace. "To shikenan, alhamdulillah, tunda babu wata magana tsakaninku da wani. Kin san babu kyau neman aure akan aure. Wannan yaro mai hankali da dattaku ne ya fito daga gidan mutunci yana neman auren ki. Babu wanda ya zo ya same ni, manya ba su shigo ciki ba. Dama already blood sample genotype ɗinki sun yi kyau, kowa za ki iya aura. Kuma Khadija." Ai bai karasa magana ba na fashe da kuka. Me yasa su ya Shukuru da Hamida su ba za a yi musu auren ba sai ni? Oke, saboda ni ba yar gidan bace ba ko kawo? Ko dan ban da gata ne? Tsana ce wannan komi. Wayyo Allah ne Khadija, ashe daman ba Mas'ud aka bani ba. Kuka sosai nake ina riƙe kaina, duk duniya babu ɗa namijin da nake so. Wangar jiki Na ke son mallaka irin Mas'ud ba. Ina son Mas'ud saboda shine first love ɗina. Ina son Mas'ud saboda shi koyar min menene so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi nake ta nanata a fili ina bubbuga kaina a jikin kujera. Ki yi haƙuri Khadija, na rantsi da Allah ban amince da aura miki shi ba dan na cuce ki. Wallahi al'azim ba zan kai ki inda zaki wahala ba. Kuka nake sosai, shaɓe shaɓe ina ɓata majina da ɗan kwali na. Kawo Mas'ud fa, Mas'ud kawo, ina son Mas'ud. Wane ne haka kuma Khadija? Kawo shine wanda yake so na tun sabis ɗina muke tare kawo daɗi. Mun yi alƙawarin aure da shi wallahi kawo daɗi. Khadija, me yasa bai zo ya same ni da zancen ba? Akalla kafin ya fara neman ki sai ya nemi yajewa ta kamar yadda wannan yayi, amma me yasa bai turo manya sun zo ba idan har da gaske yake yi? Iye shiru na yi ina ajiyar zuciya. Ya ce ne ko wanda bai yi aure ba kuma shine ƙarami, sannan bai gama gidansa, sai yaushe kenan zai faɗa wa manyan ki? Ko kuwa zama za ki yi ta yi kina jiran sa, kina ba man tsufa a gida, shi kuma yana bata miki lokaci. Daga ƙarshe ma ya zo ya ce miki an hana shi aure da yar uwarsa. In riƙo kafafuwansa nan ina kuka, ni din banza zan ki amincewa da maganar kawo daɗi, mutumin da ya maye min gurbin uwa da uba, halacci ɗaya zan yi shine na amince. Ba dan ina son wanda zan aura za a ɗora min da shi ba, kawai dai saboda kawo daɗi ne a duniya bayan da mafiyinsa idan ka tsama sauran yayyen ummata. Bar kuka Khadija, na ƙyale ki wallahi. Zan ku na amince kawo daɗi, na amince. Wayyo Allah, kar kai fushi da ni. Allah Ubangiji ya miki albarka, ya biya miki bukatun ki na alkhairi. Allah ya sa wannan auren ya zama wanzuwar farin cikin ki, ya sa ki zama wata aba a rayuwa. Kasa magana ne ni wallahi, ji nake kamar bacci nake yi. Gaba ɗaya bana gane me kawun yake faɗa. Na san dai na ce na amince, amma gaba ɗaya wani dishi dishi ma nake gani. Zuciya da idanuwa na masu kawai suke nuna min sanye cikin ƙananan kaya. Me ya haka ne? Muna haka mami tabban ko ƙofa da shigo. Me haka ne? Koke koke me ake ta yi ne? Tun daga ƙaramin falo nake jiyowa. Me aka yi ne? Tana magana tana sakace haƙorinta da toothpick. Babu komai, ya aka yi? Kawu daɗi ya tambaye ta yana duban ta da kyau. Koke-koken da muke ta jiyowa ne, shi yasa na shigo ganin lafiya, kar makota su fara leƙwa suna tambaya. Lafiya alhamdulillah hajiya. Ba kuka wani abun ba ne, na farin ciki ne. To fa to, mami ta ce hakan tana mai zama a gefen sa. Tashi ki je Khadija, Allah ya miki albarka Khadija. Amin kawo. Miƙewa ne da ƙyar ina tafiya ina jiyo mami na tambayar sa menene, wai me ke faruwa ne Alhaji, alkhairin menene? Hajiya, aure ne, wani bawan Allah ne ke neman auren ta ya biyo ta kaina aure. Mami ta faɗa tana dafa da kirjinta. Ni ko sauri na yi na fita na jawo musu ƙofar. Alhaji, ban gane me kunnuwa na suke jiyo min ba. Aure, aure fa kace, waye zai yi aurewa? Hajjaju, da Hausa fa nake miki magana. Nace neman auren ta aka zo waje na. A ashe da sanin ta ma shine take kukan munafurci kuma. A'a hajiya, wanda take son daban, wanda kuma yi tambayar daban. To fa Alhaji, kaiwa ka ba ta kenan? Wanda ya fara magana mana. Shi din wane ne shi? Wai kana nufin ba da masaniyar ta ka bayar da auren nata ba? Ni ban isa ba ne, ni ba mahaifinta ba ne. Ya tsina fuska Hajiya Abuda ta yi tana so sa idanta. To shi wannan waye manemin? Dan wane ne? Wallahi wani bayan Allah ne kawai nutsutsi ya kwanta min a rai. Kuma ƴaƴan abokan kawai ko ɗaya? Wallahi wani ne daban, mareni ya ci na aure da ita, hankali na ya fi kwanciya dan karma kar. Ai shikenan. To su shukura Alhaji, ka nemo musu mana a cikin yaran abokanka ko ƴan kwamishinas ɗin nan da kuka yi makaranta. Ai na gaya miki, in dai sai dan wane da wane zaki bari su aura, ni babu ruwana, na tsama hannuna. Mai ta zama ana ƙirga mana shekaru tare. Wai na an biyo ta kanka an ce ana son Dije ta. Alhaji, ai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, daidai ruwa daidai tsaki. Su ana ganin kai ne mahaifinsu, babu kaskantaccen da zai biyo ta kanka. A ce yana neman auren Sarauta. Ismail ya yi dariya yana kurɓar ruwan hannunsa. Ya san halin matarsa sarai, shi yasa ba zai taɓa gaya mata gidan da Dije za ta shiga ba sai an ɗaura aure ko kuma an kawo kayan aure, abu ya kusan tabbata. Ya san kuma za ta tsiye Dijen da tambaya, shi yasa bai sanarwa Dijen ba ma. Duk ya tattara ya rufe su a faifai. Tashi ta fice ta ƙyale shi. Mami, ya aka yi kuma? Kukan me take mami? Shukura da Hamidu suka tasa ta a gaba da tambaya ganin ta fito daga wajen Dr. Ismail. Makira algunguma, aure za ta yi fa. Aure wa za ta aura mami? Hamidu ya tambaya tana raba idanuwa. Ba dai Mas'ud ba? Shukura ma ta tambayi mami tana dafa ƙirji. Waye Mas'ud kuma? Duk ba su ba ne, wani ne daban ya zo neman auren ta, shi da take wannan kukan bata san wane ne ba. Kuma daɗi ya yadda ƙwarai ko ya ce ma a fara shiri, sabon sati mai kama za a yi bikin. Hamida ta taɓa baki. Allah ya raka taki gona. Shukura ma jin ba Mas'ud ba ne sai ta samu kanta cikin jin daɗi. Masha Allah, Allah ya kai mu. Harara mami Ta dankara mata, ta nemi waje ta zauna. Gwara kuma ku fito da mazajen auren sun insha Allah, cewar Shukura tana murmushi. Hamida kam ta shiga raba idanuwa. Haka dai suka tasa zancen auren a gaba suna ta kushewa. Ni ko ina can ɗaki ina kuka, ba kalar wanda ban ba kai, har ƙaramin hauka sai da na yi ne ta buga kai da a jikin bango. Duk ya duddoje ne ta bori, ina tunanin ko haɗa kayana zan yi in gudu. Dole ne ya haƙuri, zuciya mai halacci ba ta manta alkhairi ko mai girman sharri. Kawu Daɗi ya zama min uba da uba. Ya zama min shine gata na, yana gatanta na fiye da tunani. Me yasa zan bijire masa? Wannan wata irin bahaguwar kaddara ce. Wata zuciyar ta ce taki kaddara kenan Khadija, zaki shiga wata hukubar rayuwar kenan. Ba shi ne ya ce ya ji ya gani yana so ba, ai kuwa zai san ya afka babban kuskure. Masu sai kira na yake, na kasa ɗauka. To me zan ce masa? Kuma menene shi ya janyo mana? Wallahi ni dai ranar gaba ɗaya haka na yi ta, rabi kuka, rabi zancen zuci, rabi magana ni kaɗai. Wani lokacin kuma na bubbuga kaina a jikin gado. Waya ta ko daga ƙarshe kashe ta ma ni gaba ɗaya. O ni DJ, wani za a yi wa auren dole da wanda ban sani ba, kuma cikin wata ɗaya jal aka gama komi. Na shiga uku sau 3000. Haka na yi ta sallolin nafila, ina wa Allah kuka a sujada kan ya tarwatsa wannan auren da za a yi min, koda ko an zo ɗaurawa ne. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.